Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. A yau ma mun zo muku da wata sabuwar exchanger wadda suke ba da airdrop, wato suna ba da welcome na coins ɗinsu ga duk wanda ya rijista. Wato duk wanda ya sabuwar rijista, ya registration da su, akwai coins da za su bashi, wanda wannan coins ɗin ya kai kimanin $10. Za su baka coins ɗin guda 10, duk guda ɗaya $1, wanda adadinsa ya kai na $10. So shine muka ga kafin su daina ba da wannan airdrop ɗin, yana da kyau a ce mun sanar da 'yan uwa mabiya su samu su yi rijista, su ma su samu. Duk da dai yanzu ana dip, to amma idan mutum ya samu, su ajiya ce, insha Allahu idan abubuwa suka farfaɗo za a amfana sosai da shi wannan coins. Sannan kuma ita wannan exchanger tana da kyau sosai. Za ku ga kamar irin Binance ce, duk wani tsare-tsare irin na Binance za ku ga irin abubuwan da suke da shi ne. So idan mun ajiye muku link ɗin a description kamar yadda aka saba, za mu ajiye shi a description da kuma comment namu na wannan bidiyo insha Allahu. So da mutum ya taɓa link ɗin zai kawo shi kamar haka, wanda wannan ita ce fuskar da zai kawo ka ta cikin browser ɗinka in ka taɓa link ɗin. So da ya kawo ka nan gurin, ga option nan guda biyu wanda mutum zai iya yin rijista da Gmail, wato ya sa lambar, ya sa Gmail address ɗinsa, sannan kuma mutum zai iya da mobile number ɗinsa ko lambar wayarsa. So gashi nan, sai wanda mutum yake so. In lambar waya ce sai ka taɓa mobile, idan kuma da Gmail ne kawai sai ka bar shi a kan Gmail ɗin. So sai ka shiga gida na farko wajen Gmail ɗin, sai mutum ya sa Gmail ɗinsa, wato a cikin nan gurin sai mutum ya rubuta Gmail ɗinsa, nan kuma sai mutum ya sa password, sai kuma referral code, wanda gashi nan kamar yadda kuke gani, ga referral code ɗin nan, wanda shi ma dole ne. Idan mutum bai sa referral code ba, to ba za su ba shi wannan bonus ba da suke bayarwa, ko in ce wannan welcoming ɗin da suke bayarwa. So idan mutum ya sa referral code za su ba shi. So ko da mutum ya shiga bai ga referral code ɗin ba, so ga referral code ɗin nan shine kamar yadda kuke gani, B2443NLLD. To sai mutum ya rubuta. Idan kuma ka gan shi a haka kawai shi kenan. So da zaran mutum ya gama sa wannan, sai nan gurin sai mutum ya ticking a nan gurin, kawai sai ya taɓa rijista. So da ka taɓa rijista, ya yi ma rijista successful. So again za ka ga ya ƙara nuna ma nan gurin a ciki ka yi downloading na app ɗinsu, ko ka yi downloading ta Play Store, ko kuma ka yi downloading ta cikin browser ɗinka, wato kan site ɗin nasu da mutum ya rijista zai ga inda zai shiga ya yi downloading, sai ya downloading, ko kuma ka yi downloading ta cikin Play Store. So da ka yi downloading ɗin application ɗin, so bari mu tafi kan application ɗin sai ku ga yadda yake direct. So da ka yi downloading, wannan shine fuskar application ɗin, zai buɗe ma kamar haka. Ga su nan za ku ga tsare-tsaren su, abubuwan da suke da shi. Ga wajen profile ɗinka nan, nan ga gurin searching, nan kuma ga gurin QR code, nan kuma ga wajen notification kamar yadda ake a Binance. Sannan ga abubuwa da yawa nan da suke da su, ga wajen rebate, ga deposit, ga transfer, ga FAQ, ga chat nan inda za ka yi magana da customer care ɗinsu, ga spot nan, ga features nan, ga waɗannan nan, wannan airdrop base, wanda duka kowanne in mutum ya shiga zai ga abubuwan da yake ɗauke da shi. Sai kuma daga nan ƙasa kamar yadda kuke gani, ga home nan, yanzu a home muke, ga market nan, ga trade nan, ga feature nan, ga kuma wallet nan. So idan mutum yana so ya ga coins ɗin da suka bashi, na gaya muku kamar da yadda tsarin Binance yake haka yake. To kawai sai mutum ya taɓa gurin nan da aka rubuta wallet, wannan gurin kenan. Ga guri nan da aka rubuta wallet nan gurin, so nan mutum zai taɓa. So da mutum ya shiga cikin wallet ɗinsa zai ga coins ɗin. So kun ga gashi nan, idan yana kan overview, gashi nan za ku ga adadin coins ɗin, gashi nan kun gan shi nan. So wannan sun sa shi ne as BTC, wanda shine 0.00003432416. Gashi nan za ku ga price ɗinsa, gashi nan yana ɗan fluctuating tunda a BTC ne. Kun san BTC yana ta fluctuating. Gashi nan ya dawo 9 dollar 97.96. So wani lokacin za ku ga ya sa 10 dollar, wani lokacin kuma yana ɗan fluctuating. So sabida a BTC yake ne anan. So idan mutum ya taɓa spot nan gurin, ga gurin spot nan, so shine za ka ga ainihin coins ɗin. Kun ga gashi nan, wannan shine a farko, ga coins ɗin wannan ET ɗin nan. To shine coins ɗin, kun ga gashi nan guda 10 ne.
Wanda gashi nan in kuka kula sosai za ku ga gashi nan $10. So wannan shine coins ɗin da suke bawa duk wanda ya rijista. Kuma sannan mutum sai ya sa wannan referral code ɗin. So ko da mutum bai ga referral code ɗin ba, ga referral code ɗin. Waɗannan lambobin su ne referral code, su ne wanda mutum zai sa. Idan ya sa, to insha Allahu za su bashi wannan coins, sai kuma a ci gaba da ajiya insha Allahu. Kamar yadda aka san yadda crypto yake, ko da ya yi ƙasa, to insha Allahu akwai lokacin da zai yi daraja sosai. To na san insha Allahu za a amfana da wannan coin sosai. Kar mutane su ce za su yi wasa da shi. To duk wanda ya samu bidiyon nan sai ya daure ya yi rijista, shi ma ya samu nasa. Sannan kuma a tura wa 'yan uwa saboda mutane su ma su gani su yi. Sannan kuma har ila yau muna roƙon ku, idan mutum sabo ne, ya daure ya mana subscribing a wannan channel tamu mai albarka Esman TV. Sannan a yi taɓa mana ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kuma a yi mana liking, yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan kuma sai a yi sharing na shi wannan link ɗin bidiyo. Mun gode.